Ƙasar mu nufina kiblar mu, ina muka dosa? Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Gane Mini Hanya, wadda ke duba kan al'amuran da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewar al'umma.
Ina muka dosa? Ina muka dosa? Ƙasar haifata. Ina muka dosa? Ina muka dosa?
A yau shirin namu ya yi duba ne dangane da shawarar da Bankin Duniya ya gabatarwa gwamnatin tarayyar ƙasar nan na ta daina ba da tallafin man fetur a fili ko a ɓoye, wadda ya ce ai kamata ya ma a ce an ƙara kuɗin zuwa naira 700 maimakon 650 da ake siyarwa. Hukumar kula da albarkatun mai dai ita ce ke jagorantar ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan baki ɗaya wajen samar da man fetur da kuma kula da masana'antu. Kamfanin mai na NNPC shine ya samar da matatun man na Warri da Kaduna da kuma Fatakwal a tsakanin shekara ta 1978 zuwa shekara ta 1989 da zumar tace man da ake haƙowa don wadata al'ummar ƙasa da kuma samar da ƙarin kuɗaɗen shiga. Kusan dukkanin shugabannin da suka mulki ƙasar nan dai sun sha alwashin ɗaukan matakan magance matsalolin da ke damun fannin na mai, amma sai dai har yanzu lamarin na ƙara ta'azzara.
Ina muka dosa? Ina muka dosa? Ƙasar haifata. Ina muka dosa? Ina muka dosa?
A shekara ta 1973, Janar Yakubu Gowon ya ƙara farashin man fetur, wadda a iya cewa shine na farko, daga kwabo 6 zuwa kwabo 8.5. Sai kuma 1976 da Janar Murtala Muhammad ya ƙara farashin daga kwabo 8.5 zuwa kwabo 9. A ranar 1 ga watan Oktoba shekara ta 1978 ne Janar Olusegun Obasanjo ya ƙara farashin daga kwabo 9 zuwa kwabo 15.3. Yayin da a ranar 20 ga watan Afrilun shekara ta 1982 Alhaji Shehu Shagari ya sake ƙara farashin daga kwabo 15.3 zuwa kwabo 20. Ha kuma a ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 1986 Janar Ibrahim Babangida ya sake ƙara farashin daga kwabo 20 zuwa kwabo 39.5. Har ila yau Janar Babangida ya sake ƙara farashin a ranar 10 ga watan Afrilun shekara ta 1988 daga kwabo 39.5 zuwa kwabo 42. A ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 1989, Janar Babangida ya sake ƙara farashin daga kwabo 42 zuwa kwabo 60 ga motocin da ba na gwamnati ba. Yayin da a ranar 19 ga watan Disambar shekara ta 1989 ya mayar da farashin na kowa da kowa. Janar Babangida ya sake ƙara farashin daga kwabo 60 zuwa kwabo 70 a ranar 6 ga watan Maris ɗin shekara ta 1991.
Ina muka dosa? Ina muka dosa? Ƙasar haifata. Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Sai kuma shugaban riƙon ƙwarya Chief Ernest Shonekan shi ma yi wannan ƙari a ranar 8 ga watan Nuwambar shekara ta 1993 daga kwabo 70 zuwa naira 5. A ranar 22 ga watan Nuwambar shekara ta 1993, Janar Sani Abacha ya rage farashin daga naira 5 zuwa naira 3 da kwabo 25. Yayin da a ranar 2 ga watan Oktoba shekara ta 1994, Janar Abachan ya ƙara farashin daga naira 3 da kwabo 25 zuwa naira 15. A dai ranar 4 ga watan Oktoba shekara ta 1994, Abacha ya sake rage farashin daga naira 15 zuwa naira 11. Shi ma Janar Abdulsalam Abubakar ya ƙara farashin daga naira 11 zuwa naira 25 a ranar 20 ga watan Disamba shekara ta 1998. A watan Janairun shekara ta 1999 kuma ya rage farashin daga naira 25 zuwa naira 20.
Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Ina muka dosa, ina muka dosa.
Chief Olusegun Obasanjo ya ƙara farashin man daga Naira 20 zuwa Naira 30 a ranar 1 ga watan Yulin shekara ta 2000. Kuma a ranar 8 ga watan Yulin shekara ta 2000 Obasanjo ya rage farashin daga Naira 30 zuwa Naira 22. Obasanjo ya sake ƙara farashin daga Naira 22 zuwa Naira 26 a ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2002. A watan Yulin shekara ta 2003 Obasanjo ya sake ƙara farashin daga Naira 26 zuwa Naira 42. Ha kuma a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2004 Chief Obasanjo ya mayar da farashin man Naira 50. A ranar 25 ga watan Agustan shekara ta 2004 ya sake ƙara farashin zuwa Naira 65. Ƙarin farashin man na ƙarshe da Obasanjo yi shine ranar 27 ga watan Mayun shekara ta 2007, inda man ya koma Naira 75.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Shugaba Umaru Musa Yar'adua ya rage farashin man daga Naira 75 zuwa Naira 65 a watan Yulin shekara ta 2007. Marigayi Umaru Musa Yar'adua shine kaɗai wadda bai ƙara farashin man fetur ba a cikin shugabannin da suka mulki Najeriya tun daga shekara ta 1973 zuwa yau. A ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2000, Goodluck Ebele Jonathan ya yi ƙoƙarin ƙara farashin tsakanin Naira 138 da Naira 250. Amma daga bisani ya tsaya kan Naira 97. A watan Janairun shekara ta 2015 kuma shugaba Jonathan ya rage farashin daga Naira 97 zuwa Naira 87. Ƙarin farashin mai na farko da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi shine ba da damar sayar da man akan Naira 87 da kwabo 50 a gidajen man 'yan kasuwa, ko da yake farashin bai sauya ba a gidajen man gwamnati. Tun daga wannan lokaci ba a sake samun ƙarin farashin man ba sai a ranar Laraba 11 ga watan Mayun shekara ta 2016 da gwamnatin shugaba Buhari ta mayar da shi Naira 145. A watan Maris shekara ta 2020 faduwar darajar man fetur a kasuwar duniya ta sake tilastawa gwamnatin rage kuɗin man daga Naira 145 zuwa 125. Bayan wata guda a karo na biyu a watan Mayun shekara ta 2020 kuma hukumar ƙayyade farashin albarkatun man fetur ta sanar da sabon farashi daga Naira 121 da kobo 50 zuwa 123 da kobo 50 akan kowace lita.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Sai kuma a ranar Laraba 2 ga watan Satumba shekara ta 2020 da ƙungiyar masu gidajen mai masu zaman kansu ta Najeriya IPMAN ta umarci 'ya'yanta su ƙara kuɗin man zuwa Naira 162. Ƙarin ya biyo bayan sanarwar da hukumin Najeriya suka yi na ƙara kuɗin mai zuwa Naira 151 da kuma kobo 56. A ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki daga shugaba Buhari. Lokacin man yana da farashin Naira 197, wadda kuma a yanzu ake jita-jitar kai shi har sama da Naira 700.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Al'umma dai sun nuna rashin jin daɗin su dangane da shawarar da Bankin Duniya ya baiwa mahukuntan ƙasar nan na ƙara kuɗin man fetur ɗin, duk kuwa da irin matsin rayuwar da suke fuskanta. Wadda suka ce matuƙar ba ragi za a yi ba, to kuwa bai kamata a ce an ƙara ba.
In dai shugabanninmu suna ƙaunar talakawan Najeriya, ba abin da za wa ɗan Najeriya ya ji daɗi hankalinsa ya kwanta irin mai ya sauko. Kuma gashi ana maganar wai zai tashi. Gaskiya mu ba ma goyon wannan abun kwata-kwata. In kuma ya tabbata da gwamnati ba ta ƙaunar talakawan.
Najeriya ita yake mulkarta ko a'a can duniyar yake yi wa gaba ɗaya? Idan ba Najeriya yake bai, yayi can iya inda duniyar tasa take. Allah ya farlanta jin kanwa juna wa shugaba ya ji tausayin talakawansa. Mu Allah ya mana arziki a ƙasar mu Najeriya, komai da komai ma a ƙasar mu yake, komai da komai za mu. Kuma Allah ya faranta wa shugabanni su wa talakawansa adalci. Saboda haka dan sun mana adalci, suna ba da tallafi, gwamnati tana taimakawa talakawanta na Najeriya. Kuma shikenan gwamnatin shi Bankin Duniya zai zo ya ce ga abin da yake so, mu kuma shugabannin mu Najeriya su ɗauka, ya je can inda yake mulka. Mu nan ƙasar mu Allah ya mana arziki na daidai da hasken ranar ma isa mu ci mu sha, ba ruwan mu da ra'ayin su. Talakawa, shugabannin mu na Najeriya, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku taimaka mana, ku ci gaba da ajiye mana tallafi akan kowa, akan duk abubuwan da ya shafi rayuwar mu, domin ku ji kanmu gaba ɗaya, Allah ya ji kanmu kuma gaba ɗaya. Wannan abu da za mu iya ce kenan. Can ya je ya mulki duniya, amma banda Najeriya.
Ni a shawara ta, in dai so ake kan 'yan Najeriya su ga wani hali wanda kwata-kwata za a rasa musu ma, to kar a ƙara musu kuɗin man fetur. Wannan ma wahalar da ake ta isa. In dai ba ƙasa za a yi da shi daga haka ba, to kar a ƙara da shi sama.
To gaskiyar magana, ya kamata Bankin Duniyan nan ta duba halin da talakawan ƙasar nan suke kasancewa. Zaka ga kowa ka taɓa shi, wallahi yanzu neman taimako yake, neman tallafi yake, kasancewar gahi yanayin tsadar rayuwa, komai ya ɓaci. Bai dace da wannan ƙarin ba, bai dace ba. In dai ba ragewar za a yi ba, magana ta Allah, bai dace a ƙara ba.
Ai aka ce an ƙara, gaskiya ko abun zai dame a taimaka talakawa a sassauta wannan tsari, shawara na.
To wannan dai abin da ya kawo mana wannan tsada duka ba komai ba ne face wannan tsadar mai da aka tsinci kanmu a in dai mai zai yi tsada, to dole talakawa za su na karɓar gashi. Mutane da yawa, ko da ba na karɓa, mutane da yawa suna karɓa. Ya kamata gwamnati ta duba ta tausaya mutane in dai ana so mutane su rayu, su yi kyakkyawar rayuwa.
Saboda ba don bayan muna cikin wannan damuwar, Bankin Duniya ta ba da gwamnatin tarayya shawara domin a ƙara kuɗin man fetur. To kuma wanne halin ake so a shiga yanzu ne? Idan sai ka ga mutum yana tafiya yana magana shi kaɗai, ko ya wuce ta kusa da shi ma baka san waye ne ba ma.
Gaskiya yanzu mutane suna karɓar gashi fiye da yadda ya kamata gaskiya, tunda kowa na cikin wani hali wanda ba a fatan wannan halin ya ɗore a haka.
To Malam Basiru, yanayin rayuwa kan yanzu ai kowa ma kusan ba abin tambaya ba ne, saboda idan ka duba yanzu mutum shi kaɗai ma za a ga kusan yana tafiya yana sumbato kamar yadda na baya faɗa. Kuma wannan abun ya jawo abubuwa da dama sun ɗan durƙushe. Kuma muna kira da Allah da hukumomi, ni kira na ga hukumomi ne akan dan Allah su duba idan da akwai wani yiwuwar a ɗan togace wannan abun kada man ya ƙara tsada, saboda dai a samu mutane su dan wata. Kusan za mu iya cewa kuma yana ɗan ƙasa, amma da zarar wannan man da ya fara aka sa shi hawan goron da zabi, yana abin duka ya canza.
Gaskiya a matsayina na ɗan Najeriya nan, shawarar da bankin nan suka bayar gaskiya ya yi daidai, tunda ko ba su bayar yanzu, ai ko ba su ƙara yanzu ba ma, to gaskiya akwai lokacin da su ƙara, balle har suka ƙara yanzu.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Daga ɓangaren masana tsaro da kuma al'amuran da suka shafi rayuwar ɗan adam irin su Dr. Yahuza Ahmad Getso, tsokaci ya yi kan irin lamuran da ka iya faruwa matuƙar aka ci gaba da bujiro da hanyoyin da ke jefa rayuwar al'umma cikin tsananin garari da kuma kuncin rayuwa. Kana da biwa magauta damar yin tasiri wajen haifar da naƙasu a ci gaban Najeriya.
To wannan zai haifar da abubuwa guda tara, dukkaninsu kuma masu haɗari ga makomar rayuwar al'umma. Abu na farko, zai ƙara ƙuncin rayuwa na zamantakewa na iyali. Abu na biyu, zai ƙara jefa takunkumi a farin ɓangaren abin da shine gishirin zaman duniya, wato ilimi, domin iyaye da dama za su iya kai ga gaza a wato samun damar iya biya wa yaransu kuɗin makaranta, da kuma makarantun su gaza biyan kuɗaɗen makaranta ko aiki ga malamansu. Na uku, za a samu barazana mai yawa wacce za ta ƙaru, musamman ta fuskar abin da ya shafi rashin aikin yi, domin sana'o'i da yawa za su gurgunce sakamakon cewar masu yin waɗannan sana'o'in jarinsu ba zai iya ba su damar kaiwa inda ya kamata ba wajen tunkarar yanayin tattalin arziki. Sannan na huɗu, za a samu taɓarɓarewar matsalar ƙarin taɓarɓarewar matsalar tsaro da bulluwar sababbin laifuka waɗanda Za su zama masu haɗarin gaske ga makomar al'umma saboda yawan fashe-fashe da sababbin sace-sace da sababbin dabaru waɗanda matasa za su yi amfani da su, musamman masu raunin zuciya da matattar zuciya, da kuma waɗanda matsin yanayin rayuwa zai tilasta musu canzawa domin dole ne su nemi su samu abin da za su ci domin su rayu. Sannan na biyar, za a kai ga yanayi na ƙara lalacewar zumunci da ƙauna a tsakanin makwabta da tsakanin al'ummu, wanda hakan zai zama babbar barazana mai haɗarin gaske ta fuskar zamantakewa da kuma makomar ci gaban al'umma baki ɗaya. Sannan na shida, za a ƙara samun yalwa da faɗaɗuwar mutuwar aurarraki a tsakanin magidanta matsawar an samu wannan yanayi na matsi, wanda dama hakan ya janyo abubuwa da yawa waɗanda suke waɗansu ana iya ganin su kusa, waɗansu kuma illarsu za ta bayyana a wani lokaci nan gaba, lokacin da za a yake zai zama makararre ga dukkanin shugabanni waɗanda ya kamata su ɗauki mataki. Sannan na bakwai, hakan zai ƙara ƙarfafa samar da sababbin dabaru waɗanda za su ƙara janyo gurguncewar tattalin arziki a ƙasa sakamakon bayyanar sababbin dabaru da ma'aikata da kuma sauran masu kwangiloli da mutane za su yi amfani da su, wanda za su bullo da su ta fuskar abin da ya shafi watsuwar sabbin dabaru na cin hanci da karɓar rashawa. Sannan na tara, wanda shine uwa uba da kuma maƙiyan Najeriya za su ƙara samun dama a matsayin tagomashi wacce za su samar da sababbin dabaru da hikimomi wanda za su yi amfani da su domin ƙara harzuka wato matasa da kuma samar da ƙarin faɗaɗuwar rarrabuwar al'umma, wanda hakan zai ba da damar ƙarin shigowa da makamai da ƙara yalwatuwar makamai ƙanana da manya a hannayen da ba su cancanta ba, da kuma ƙara shigo da abubuwa waɗanda za su zama masu haɗari ga makomar ƙasa da makomar zaman lafiyar ƙasa. In akwai na goma, za mu iya cewa wato za a samu ƙarfafar gaba a tsakanin al'ummu sakamakon kowa aka taɓa yana sama. To dama akwai wato tsohuwar matsala wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ta gaba a tsakanin al'ummu wanda ya shafi tubalan siyasa guda shida wanda ake cewa political zones, da kuma wato tsakanin ƙabilu manya da ƙanana wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kusan tun daga lokacin da ƙasar ta samu 'yancin kai zuwa halin da muke ciki yanzu.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani guda ne cikin masana tattalin arziki daga Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano. Ya ce wannan kirari ba komai zai haifar wa ƙasar nan ba face ƙoƙarin jefa al'ummar ƙasar nan cikin halin ha'ula'i tare da ruguza tattalin arzikinta. Wadda ya bayyana wasu matakai da ya zama tilasta ɗauka muddin tana so ta kuɓuta daga matsalar tattalin arzikin da kuma mummunan shirin da magauta ke yi mata.
Wannan ikirari na Babban Bankin Duniya cewa kamata ya a riƙa sai da mai 750 ba 650 ba, wannan ya ƙara fito maka da manufarsu da tunaninsu na ci gaba da rusa tattalin arzikin Najeriya da saka al'ummar Najeriya a cikin kunci. Kuma yana da kyau mutane su gane abin da ya sa kaga Bankin Duniya na ta fito da waɗannan abubuwan domin Najeriya ta ci gaba da samun hanyoyin samun kuɗaɗen da za ta rage basussukan da muka ciwo a wajen shi babban bankin ƙasa. Na faɗi cewa matuƙar Najeriya ba mu izinanti ba waɗannan matatun man da muke da su guda huɗu, in ba za mu gyara su ga baki ɗaya ba, mu gyara ta Kaduna, tana iya tace ganga 110,000. Mu gyara ɗaya daga cikin guda biyu da ake da su a Port. In muka gyara waɗannan guda biyun, za su riƙa ba mu ninkin ba ninkin adadin man da ake sha tatacce a Najeriya. Kaga in muka ɗibi wanda muke buƙata muka sai da shi cikin sauƙi, to ragowar za ka iya fitar da shi waje ka je ka siyar. Amma ina sake maimaitawa, matuƙar Najeriya bata izinanti ba mun gyara matatun mu, mun yi sababbi, kamar yadda muke gani ƙasar Misira tana da matatun mai guda takwas, Algeria tana da guda biyar, makociyarmu nan Nijar tana da guda ɗaya.
Duk suna aiki kuma mallakin gwamnati ne. Matuƙar Najeriya ba mu tashi mun gyara matatun manmu ba, to fa ina mai tabbatar maka wataran za ka ji litan mai ta koma 1,000. So mu gyara matatun manmu, sannan gwamnati ki ci gaba da ɗaukan matakan daƙile satar ɗanyen mai, ki ci gaba da ɗaukan matakan daƙile fasa bututun mai da ake yi a Najeriya. Matuƙar ba wannan aka yi ba, to za su ci gaba da jefa mu a cikin kunci. Kuma shi Bankin Duniya, sai kai tambaya guda ɗaya, su ne fa suka ce matuƙar gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki matakan rage wa al'ummar Najeriya raɗaɗin janye tallafin man fetur ba, sun hango akwai aƙalla mutane miliyan 7 da za su faɗa cikin ƙangin talauci kafin ƙarshen wannan shekara. So bai kamata su ci gaba da bujiro da abubuwan da za su ƙara mana yawan matalauta, za su ƙara mana yawan rashin aikin yi. Kuma waɗannan abubuwan guda biyu su ne ummul aba'isin ɗin halin rashin tsaro da ake fama da shi a cikin faɗin ƙasarmu Najeriya. Saboda haka gwamnatin Najeriya ta yi watsi da wannan ikirarin. In ma haɗin baki suka yi gwamnati take son ta ƙara kuɗin mai ya koma a 750, to lalle mu al'ummar Najeriya da ƙungiyoyi irin namu a shirye muke mu ƙalubalanci wannan abin ko a gaban alƙali, domin matuƙar shugaban ƙasar Najeriya ya taɓa kwabo daga cikin kasafin kuɗi ko dukiyar Najeriya da zimmar ya biya kuɗin tallafin man fetur, to ya saɓa wa doka, domin taɓa kwaban da baya cikin kasafin kuɗi is an impeachable offense. Kamata ya a tsige shi daga kan kujerarsa, domin haramun ne aiwatar da wannan abu.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Najeriya dai ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da arzikin man fetur, wadda kuma da shi ne ta dogara wajen samun kuɗaɗen shigarta. Sai dai duk da irin wannan ɗimbin arzikin mai da Najeriya ke da shi, bai sa ƙasar ta wadata al'ummar ta daman ba, la'akari da yadda hakan ke jefa mutane cikin halin kaka na kayi a lokuta da dama. Za a iya danganta hakan da rashin ingantattun matatun mai da ƙasar ba ta da su, ta yadda sai dai bayan ta sayar da ɗanyen manta ga wasu ƙasashen duniya, sai kuma ta koma wajensu tana sayowa tataccen man da za a yi amfani da shi.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Gane Mini Hanya, sai kuma mako na gaba, inda za mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da kuma shugaban sashen shirye-shirye Aminu Umar Shajo, Shamsidi Abdullahi da na gabatar ke muku fatan alkhairi daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Waiwaye, waiwaye, siyasar ƙasar mu nufina, kiblar mu ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.